Suka tashi daga aiki, yan gudun hijira suka fantsama suka shiga ko'ina suna neman mafaka. Mun ga abin da ya faru a nan ƙasar abin jihar Borno, jihar Yobe. Muna ganin abin da yake faruwa irin jihar Katsina, jihar Zamfara da wasu jihohi na maƙota, yadda ake ta tashin ƙauyuka gaba ɗaya a bazama duk waɗanda suke cikin wannan ƙauyukan su tafi gudun hijira, su bar gidajensu, su bar gonakinsu, su bar kasuwanninsu, su bar duk wani abu nasu, su watsar da su, su fita suna ta kansu. Ashe kaga zaman lafiya shine farko. Sai an samu zaman lafiya sannan duka wasu abubuwa ma za su samu. Addinin ba zai samu sai da zaman lafiya. Ci gaban tattalin arziki ba zai yiwu ba sai da zaman lafiya. Kasuwanni ba za a iya tsaye da su ba a buɗe su sai da zaman lafiya. Saboda haka zaman lafiyar nan shine mataki na farko wanda a kansa ne dukkan wani gini na al'umma zai gino. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man asbaha mu'afan fi jasadihi aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya waye gari lafiyar salau a jikinsa, sannan kuma yana cikin aminci, mu'afan fi badani, mu'afan fi aminan fi sirbihi, yana cikin zaman lafiya cikin jama'arsa, sannan yana da abin da zai ci a ranar. Nabi ce to kamar an tattaro masa duniya gaba ɗaya an bashi ne a hannunsa. Saboda babu abin da ya rage, lafiya, abinci, zaman lafiya. To ashe kaga wajibi ne akan hukumomi, shugabanni su tashi tsaye wajen su tabbatar da mutane zaman lafiya, a tabbatar musu da zaman lafiya. Musulunci addini ne da ya zo da dokoki masu tsauri kan abin da ya shafi zaman lafiya, musamman abin da ya shafi kare rayukan mutane. Kare rayukan mutane. Babu addinin da ya ɗauki matakai tsaurara wajen kare ran ɗan adam bil'adama irin addinin musulunci. Ya tsananta uquba ba ƙanƙanuwa ba akan wanda zai kashe rai ba tare da dalili ba. Allah ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Shi a dalilin haka ne muka rubuta muka wajabta bani Isra'il cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da wani haƙƙi ba, ba kuma tare da wata ɓarna da wannan rai yake yi ba ya cancanci kisa, haka kawai ya kashe shi, to kamar ya kashe dukkan mutane ne. Wanda kuma ya sanadiyar rayuwar wani rai, wani mutum ya yi sanadiyar ya kuɓutar da shi ya ci gaba da rayuwa, to kamar mutane duka ya raya. Wannan yana maka girman sha'anin rai a addinin musulunci. Cewa la taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Cikin wasiyoyi da Allah subhanahu wataala ya Alqur'ani, cikin suratul An'am, cikin suratul Isra, wasiya daga cikin waɗannan wasiyoyi shine wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta kashe ba tare da haƙƙi ba. Akwai dokoki na in mutum ya yi kisa a kashe shi, amma haka kawai ba dalili ka farwa mutum, wataƙila ma kana so ne ka karɓi wani abu nashi ka kashe shi. Allah subhanahu wataala ce kar ku yi wannan. Allah ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Shi duk wanda ya kashe ran mu'mini da gangan ba dalili, Allah ce to sakamakonsa jahannama ce, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, kuma zai dawwama a ciki, ma'ana zai yi zama da ba a san ƙarshen ranar fitowarsa ba, zama ne mai tsawo, ba a san iya ranar da zai fito daga wuta ba. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, kuma ya la'ance shi, ya tsine masa, kuma ya tanadan masa wata azaba mai girman gaske. To kaga waɗannan abubuwa uquba ɗaya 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 har guda biyar Ubangiji ya lissafa akan duk mutumin da zai kashe mumini ba tare da kai ko ba mumini ba ne, mutumin da ake zaune da shi lafiya ko ba musulmi ba ne, wani musulmi ya kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala mu'ahadan lam yarah ra'ihatul janna, ra'ihatul janna. Wanda duk zai kashe wanda ake zaune lafiya da shi Kafirin da aka yi alkawarin zaman lafiya da shi, ba yaƙi ake tare ba, a'a, zamana ake lafiya, ɗauki duk wanda ya kashe shi to ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba. Ƙanshin aljanna ba zai ba zai shige ba, ma zai shaƙo ƙanshin ta ba. Wanda ƙanshin aljanna ana shaƙo shi daga tafiyar shekara 500 ake jiyo ƙanshin aljanna. To kaga shi ya nisanci aljanna ba kaɗan ba. Wani wanda ba wanda ma yake musulmi ba. Nabi yake cewa duk wanda ya ba ma wani mutum amana cewa za mu zauna lafiya, man i'tamana rajulan, za mu zauna lafiya, ya yadda shi ma ya saki jiki akan za ku zauna da shi lafiya, sai ka kashe shi. Annabi ya ce to ba ni ba kai. Annabi ya ce fa ana bari'un minhu, ba shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk wanda annabi ce ba ni ba shi, ba magana aljanna kuma ba magana da yafiya. Saboda musulunci ya tsananta, ya tsananta da akan batun kisa da zubar da jini. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yazal al-mar'u fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Mutum ba zai gushe ba yana cikin walwala ta addininsa, yana cikin rangwame na addininsa, matuƙar bai zubar da jinin da yake na haramun ba. Ma'ana addininka zai zauna lafiya, addininka zai zauna lafiya, za ku zauna lafiya da Ubangijinka matuƙar ba ka yi sanadiyar zubar da jinin mutum haka kawai ba. To shi kaga addinin musulunci bai bar wata ƙofa ba na ka je ka ɗau makami ko ka ɗau bindiga ka harba ɗan uwanka, ko ka ɗau wata adda ko wata wuƙa ka yi illanta ɗan uwanka ka kashe shi ko ka yi masa rauni. Musulunci bai baka wannan damar ba, kuma ya tanadi ba wato mummunan sakamako. Yana daga cikin dokokin shari'ar musulunci ba a karɓar uzurin tilastawa akan kashe mutum. Wani ya ce tilasta shi aka yi, ai matsa mishi aka yi, ai an ce in bai yi ba za a yi masa kaza, za a yi masa kaza. Musulunci baya karɓar wannan uzurin. A ce da kai ko ka kashe ko a kashe ka, in ka kashe ka kashe rai kuma ka cancanci uƙubar wanda ya kashe rai. Babu excuse a nan ka ce ai tilasta ni aka yi, ya ce da ni in ban kashe shi ba ni shi zai kashe. To ai kai ranka bai fi nashi ba. Me yasa ka fifita ranka akan nashi? Da kai da shi a wajen Allah duk ɗaya ne. Sauraka ka zaɓi kai ka rayu shi ya mutu. Don me? Sauraka ba a karɓar uzurin tilastawa. Yanzu a iya tilasta mutum ya faɗi kalmar kafirci, ya zagi Allah ko ya zagi annabinsa a cikin yanayi na tilastawa. Musulunci duk yana abuwa akan wannan. A tilasta ka sai ka zagi Allah ko ka zagi annabi ko ka zagi Alkur'ani, a ce kun ba haka ba a kashe ka, in kai ba komai. Ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. An yafe maka wannan tilastawar, amma ban da kisa. Baka da uzuri, baka da hanzari, baka da wani dalili ka ce an tilasta ka. Dan kai ka kuɓuta da ranka, ka salwanta da ɗan uwanka. Ka salwanta ran ɗan uwanka dan kai ka kuɓuta da ranka ba uzuri ba ne. To kaga wannan duk dan a toshe kowace irin ƙofa ta a ba wa mutum dama har ya ce zai ɗaura ran ɗan uwansa. Kai ba ma ka ɗau makami ka kashe ɗan uwanka ba ko ka dake shi. Musulunci ya hana ma ko da wasa ka ɗaga wa ɗan uwanka makami, ko da wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya ɗaga wa ɗan uwansa makami, to mala'iku suna cikin fushi da shi, ko da kuwa ɗan uwansa ne shaƙiƙi, wa in kana akhan li abihi wa ummihi. Ka ɗaga wa ɗan uwanka makami, to mala'iku kuma za su tala'antar ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man hamala alaina silah falaysa minna. Duk wanda zai ɗaga mana makami, ko ba da sunan kisa ba, a ce da wasa ko kuma haka kawai ya zaro makami yana yawo cikin jama'a, ya ce ba ma ba shi ba mu, ba mu ba shi. To ko makami ka riƙa ɗauka kana yawo da shi cikin jama'a tsirarasa, ka ɗau wuƙa ko ka ɗau adda ko barandami ko ka riƙe bindiga, ba jami'in tsaro ba wanda aka san kana dama kuna yawo da suna yawo da bindiga saboda aikin su, a'a, haka kawai a ga ka fito kana yawo da bindiga cikin jama'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba mu ba shi. A zamanin da akan yawo da irin makami haka na kare kai. Laraba sun saba ya tafiya da takobinsu a cikin Sa ko ‘yar wuƙarsu ko abin a ƙugu. To ko ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka zaro takobin daga cikin kubinsa ka riƙe shi, ko ka fito da wuƙa ka riƙe ta ka shiga cikin musulmi. Annabi ya hana wannan. Ko ka riƙe mashinka ka doso musulmi, ya ce shedan na iya tunkuɗar hannunka ka tsikari ɗan uwanka. To duk wata hanya da zaka cutar da ɗan uwanka, musulunci ya toshe ta. To amma a ce a cikin al'ummar musulmi a ciki ne rayuka suka zama ba komai ba. Yanzu nan a ce an kashe, yanzu nan a ce an jikkita, yanzu nan a ce an raunana. A cikin al'ummar da take da wannan dokoki, da take da irin wannan tsaurarawa, babu shakka sai an tashi tsaye wajen samar da tarbiyya ta addini a cikin zukata, wajen ƙoƙarin ɗaukan mataki akan dukkan wani wanda zai karya wata doka, dukkan wani wanda zai zalunci ɗan uwansa. Lalle doka ta yi aiki. Me yasa shari'a ta shar'anta kisasi? Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Saboda nan ne za a samu zaman lafiya, za a tsare rayuka. Shi yasa Allah ce akwai rayuwa a cikin kisasi gare ku. Me ma'anar akwai rayuwa? Idan ya zanto akwai kisasi, ma'ana abin da kai a yi maka, to za a tsare rayuka da yawa. Saboda duk wanda ya ga gawa ya yi an yi masa, to shakka gobe zai yi tunani kafin ya yi. Amma duk wanda ya ga ana yi ana hayewa, ana yi ana banzatar da maganar, ana watsar da maganar, an ɗau ran ɗan adam har gara ya shi ma ya fi daraja. To babu shakka laifuka ne za su yi ta faruwa, za su yi ta faruwa, za su yi ta ƙaruwa, za su yi ta ƙaruwa. Saboda haka dole ne mahukunta su yi abin da za su iya yi. In ba haka ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai bar wanda ya bashi shugabanci ba, sannan ya bari bai ɗauki matakan da ya kamata ya ɗauka ba, ya riƙe amana da aka bashi ba, Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale shi ba. Allah zai masa tambaya ranar da babu mai iya taimaka masa sai gaskiyarsa, sai gaskiyarsa. Yau ma yanfa'u sadiqina sidquhum, gaskiyarsa ce kawai za ta amfane shi. Ranar da babu lauya, babu cin hanci, babu kamun kafa, a ranar mulki ne na gaskiya, hukunci ne na gaskiya za a yi masa. Wa mai yuwaffihim Allahu dinahum alhaq. A ranar Allah zai cika musu hisabinsu na gaskiya, hukuncinsu na gaskiya. Saboda haka babu wata kwana-kwana, mutum ya jira wannan ranar ya ga za ta zo, kuma zai ga abin da zai faru. Saboda haka fatan waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasarmu, wanda wasu abubuwa da yawa su suka kawo su, akwai rashin adalci wani lokaci na hukumar ita kanta, akwai kuma sakaci na hukunta masu laifi. Yawa za su yi laifi a rabu da su, wasu ma za su gani su kwaikwaya. A tsaya a tabbatar da an samu adalci wajen raba dukiyar al'umma, wajen yi wa al'umma aiki, wajen samarwa da al'umma aikin yi, wajen samarwa da al'umma kyakkyawan rayuwa. Sannan a yi ƙoƙarin a riƙe hannun dukkan wanda zai yi ba daidai ba, a hana shi yin ba daidai ba, a hana shi zalunci, sannan wanda ya laifi a hukunta shi. To da haka ne za mu dawo wa da ƙasarmu zaman lafiya. Amma in ba wannan matakin muka ɗauka ba, to za a daɗe da fatar baki, ba za mu iya gyara komai ba. Allah ya tsare.
To amin ya rabbal alamin. Akramakallahu, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan shimfiɗa da malam ya gabatar a cikin wannan shiri na Fatoyin Rahama, a daidai wannan lokaci kuma za mu shiga fara karanto tambayoyin naku kai tsaye domin jin amsoshinsu daga malam. Tambayar mu ta farko a cikin shirin, akramakallahu, take cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala la yamassuhu illa al-mutahharun, nan ana nufin tsarki na hadasi da kabasi ko tsarki na alwala? Saboda duk lokacin da ina nake son karanta Alkur'ani, idan bani da alwala sai na fasa karantawa.
A wannan aya da ta zo cikin Suratul Waqi'a, gabaninta akwai ayoyin da suka gabace ta. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Haka ayoyin suka zo a cikin Suratul Waqi'a. Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala yana cewa ba sai wato ina rantsuwa da mafaɗan da mafaɗan taurari.
Innahu laqasamun, lalle wannan rantsuwa ce, law ta'lamuna, da kun sani, azim, babba. Sannan ce innahu laqur'anun karim, lalle shi wani abin karantawa qur'ani ne, abin karanta ne mai girma, shine alqur'ani. Fi kitabin maknun, yana cikin wani littafi tsararre wanda aka tsare shi aka kiyaye shi. La yamassuhu illa al-mutahharun, wannan littafi babu mai shafa shi, babu mai taba shi sai waɗanda aka tsarkake su. Tanzilun min rabbil alamin, kuma saukakke ne daga ubangijin halittu. To wannan gaba ta la yamassuhu illa al-mutahharun, malamai sun yi saɓani akan cewa me ake nufi. Ana nufin shi alkitabul maknun, wato lauhul mahfuz, ko ana nufin shi alqur'ani da aka fara maganar akan sa aka kare da shi? Magana ta fara da alqur'ani, innahu laqur'anun karim, ta kuma kare da shi tanzilu min rabbil alamin. Saboda haka ba shi ake nufi ko a'a ana nufin lauhul mahfuz. Sannan al-mutahharun ana nufin waɗanda aka tsarkake su, tsarkakewa ta zuciya, tsarkakewa daga zunubai, su ne mala'iku waɗanda Allah subhanahu wataala ya tsarkake su, ba sa zunubi, la ya'suna Allah ma amaru, wanda Allah ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. A wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce alqur'ani yana hannun matafiya, su ne mala'iku, bi aidi safara kiramin, masu karamci ne, barara, masu da'a ne. Saboda ana nan ma ana nufin su ne mutahharuna, waɗanda Allah ya tsarkake su daga zunubi, ya tsarkake su daga dukkan wani laifi, su ake nufi. Saboda alqur'ani daga lauhul mahfuz ba wanda yake riƙo shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mala'ika wanda yake tsarkakakke, shine mala'ika Jibril. Saboda kaga zai koma la yamassuhu illa al-mutahharuna, za su koma su ne mala'iku, kuma ana nufin shi alqur'ani, ko a'a ana nufin al-mutahharuna su ne mutane musulmi, abin nan mu'minai waɗanda Allah ya tsarkake su kuma suke da tsarki. Wato Allah ya tsarkake su, tsarkake musu zuciyarsu da imani, zama mu'minai ba kafirai ba, ba munafukai ba. Sannan kuma ya tsarkake jikinsu daga dukkan wata najasa da kuma dukkan wani kari. Dukkan najasa, wato jikinsu zai zanto babu najasa a jiki. Akwai najasa, akwai kuma kari. Wato kari shine zanto suna da alwala, suna da ɗahara ta alwala. Ko kuma a'a mala'iku ake nufi. To nan ne aka samu saɓani, wasu suka ɗauke ta akan mala'iku, saboda haka Allah yana ba da labari cewa shi alƙur'ani ta hannun mala'iku yake tahowa, mala'ikun nan tsarkaka ne da Allah ya tsarkake su, saboda haka babu ta yadda za a yi ƙarya ta shiga cikinsa. Abinda suka ɗauko shi suke isar da shi, su ba ƙari ba rage, saboda Allah ya tsarkake su daga yin laifi, ba za a ba su saƙon su zo su ƙara wani abu ko su rage wani abu ba. Saboda haka ayar ma gaba ɗaya tana magana ne kan mala'iku. Haka wasu suka ce, jumhur mafi yawa suka ce a'a ana nufin mu'minai su ne, kuma ana magana kan alƙur'ani ne ba lauhul mahfuz ba, saboda an buɗe ayar da alƙur'ani kuma an rufe da alƙur'ani, ce innahu laqur'anun karim, sannan kuma ce tanzilun min rabbil alamin. Kaga akan sa ake magana. Saboda la yamassuhu yana koma zuwa ga abin da ake magana akan sa, tunda nan ba ana magana akan lauhul mahfuz ba, ana magana ne akan alqur'ani. Da haka ce innahu laqur'anun karim, ce fi kitabin maknun la yamassuhu shi alqur'anul karim illa almutahharun. Saboda ana magana ne akan alqur'ani, kuma mutahharuna a nan la yamassuhu khabar ne, amma khabar ne bi ma'anar nafi, bi ma'anar nahi, kamar ana cewa kada wani ya taba shi sai yana da tsarki. Duk da cewa labari ne, amma labari ne da ma'anar hani, kamar yadda Allah yake cewa الزانية لا ينكحها إلا الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشرك، أو الزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك. Kaga la yankihu labari ne, amma ana nufin abin nan kai ya aura, ba yana nufin labarin cewa baya auren mazinaci, baya auren wacce kowa ba sai mazinata. Ana nufin kada wani mumini wanda ba mazinaci bai auri wata wanda take mazinaci. Ya saboda haka labari ne bi ma'anar khabar ne bi ma'anar insha, kamar yadda Allah ke cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn, hawlayn kamilayn. Ce al walidatu ma iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu. To nan ba labari ake bayarwa ba, su shayar da 'ya'yansu ake nufi. Yurdi'na auladahunna, su ana nufin umarni su shayar da 'ya'yansu, amma ya zo da sigar khabar. To saboda haka wasu malamai suka ce la yamassuhu illa al-mutahharun khabar ne, amma bi ma'anar Ma'anar al'amur bi ma'anar nahi, cewa kada wasu wanda ba masu tsarki wasu taɓa shi. Sannan da hadisin da ya zo mursal cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa mutanen Yaman cewa Allah ya masa alqur'ana illa tahir, cewa kada wanda ba ɗahir ba, ba mai tsarki ba ya taɓa alqur'ani. Da wasu daga cikin malamai suna cewa abin da ake nufi da mai tsarki a nan ba wai tsarki na hadas ba, ba tsarki na rashin alwala ba, ana nufin tsarki na zamantowarsa mumini. Kada wani wanda ba mumini bai taɓa alqur'ani, wanda yake kafiri, saboda shi mumini shine baya najasa. Annabi yana cewa innal mu'mina la yanjus, mumini ba zama najasa. Saboda haka mumini a kowane lokaci ɗahiri ne. Saboda haka shi aka yadda ya taɓa, ba a yadda kafiri ya ɗauki ya damuki alqur'ani ba. Haka sun tafi akan wannan. Amma dai jumhurin malamai abin da suka tafi akan shine mutum kada ya taɓa alqur'ani ba ta da alwala. Wasu kuma sun tafi akan mustahabbi ne, shi alwalar mustahabbi ne, wato ana son ya zamo yana da shi, wato yana da tahara na hadas, tahara ta hadas shine zanto yana da alwala yayin da ya zo zai ɗauki alqur'ani. Idan kuma ya abin nan a janaba ce, to wannan bai ma dace ya taɓa ba, sai ya yi wanka sannan zai taɓa shi.
To akarmakallahu, tambaya ta gaba cikin shirin cewa take, mutumin da yake ciwon kafa idan ya tashi alwala ya zai yi da kafar, saboda kafar tana nannaɗe kuma akwai jini-jini a kafar?
A idan kafa akwai jabira, wato karan ɗori ko kuma filasta da ake wa karya da abin nan, kuma ya zanto a mahallin gaɓar alwala ne, to zai shafa ne a kanta, zai shafa ne a kanta. Babu laifi in ya yi shafa a kanta ya wanke hannunsa, ya ko da akwai wani burbushin abin jirgin haka, shafar ba za ta hana ya yi wannan jini, ba zai hana shafar ba, sai ya shafar sai wanke jinin da ya taɓa hannunsa sai ya sallah a gun. Dama idan gaɓar alwala ta zanto ba a iya wanke ta, to sai ya shafa a kanta, ko da karan ɗori ne ko wannan filasta da ake wanda ya samu karya ko tsagewar ƙafa ko wani abu, to shafa zai yi akan wannan gaɓar ta abin ba taimama zai yi ba.
To malam, mai wannan tambaya kuma yake cewa, malam dan Allah ne hukuncin yin aiki a ƙarƙashin bankin yanar gizo? Aikin shine bincika bayanan masu neman bashi daga kamfanin, idan sun cancanta sai mu yi approving, shi kuma kamfanin sai ya bashi.
To ai duk ɗaya ne, da wanda yake kan yanar gizo ko wanda ba a yanar gizo yake ba, zuwa za ka yi duk abu ɗaya ne, matuƙar dai abin da zai bashin da yake mu'amala da shi baki ne mai ƙunshe da riba. In dai akwai riba a cikin bashin da za a bayar, in ya tashi biya sai ya ƙara wani abu, to haramun ne ya zanto kana aiki akan wannan system ɗin, ka ciki bayanai ko ka binciki bayanai, ka tabbatar da cewa bayanan da mutum ya gabatar ingantattu ne, saboda a bashi bashin riba. Kai aikin da kake don ka samar masa sahalewar a bashi, to kaga ai ka ba da gudunmawa a cikin aikin. Saboda haka ita riba, duk wanda zai ba da contribution a wajen yaɗa ta, da wanda zai rubuta, da wanda zai shaida, da wanda zai nemo kwastomomi, da wanda zai tallata, da wanda shi ya kafa abun, dukkaninsu sun yi tarayya a cikin laifin. To ba bambanci da a yanar gizo kake aikin ko a kwamfuta kake aikin ko a'a a direba ne kai kana zirga-zirga akan ƙulla wannan alaƙar ta ba da bashi da ruwa, to kana cikin waɗanda suke da kamasho.
To malam, mai wannan tambaya kuma cewa yake, mutumin da ya saki matarsa saki uku amma tana gidansa, shi ma yana kwana a gidan amma a wani ɓangare daban, saboda ta kula, wato saboda ta kula da yara kuma ba ta da inda za ta zauna kafin ta yi aure. Shin hakan ya halatta?
Ba a hana dan mutum ya saki matarsa ya ba ta wajen zama ba. Ba laifi ba ne don ya ba ta wajen zama ita da 'ya'yanta, yana cikin kyautatawa. Amma ya zanto ba a zama na cakuɗuwa ba. Saboda a lokacin da ya sake ta ta gama idda, to ta fita daga zama matarsa, ba matarsa ba ce, ta zama ajnabiyarsa. Haka dukkan wani abin da yake tsakanin mace da ba wanda ba matarsa ba, to yana tsakaninsu. Saboda haka ba za ta fito cikin ado ya ganta ba a cikin wannan yanayi su zauna, ko to sun zauna suna hira ko suna cakuɗuwa a wani wuri suna kaɗaita, wannan duk haramun ne. A yayin zai ba ta wurin zamanta, saboda haka tana rayuwarta, shi ma yana tashi rayuwar a wani waje. In wataƙila wani buƙata ce Ta 'ya'yansa za ta kai shi ya yi mata magana yadda zai wace matar da ba matarsa ba magana, tana cikin kyakkyawar shiga ta mutunci. Wannan babu laifi, babu laifi. Abinda dai aka hana shi ne abinda aka hana yi da kowace irin mace wadda ba ta shi ba. Kai keɓanta da ita, kai zauna da ita suna hira, kar ta riƙa cin ado tana zuwa gabansa ko wani abu irin wannan. Wannan duk baya halatta.
To malam, mai wannan tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, menene hukuncin rina gashi da maza ke yi su ƙara wa gashin baƙi ko canza launinsa zuwa wani launi kamar fari ko ja da makamantansu?
Duk abin da mutum zai canza gashinsa da shi na launi matuƙar ba baƙi ba ne. Abin da aka hana shi ne amfani da baƙar kala. Yana da furfura ya mai da gashinsa ya zama baƙi ƙirin. Wannan shi ne abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabin na ƴan uwansa Sayyidina Abubakar, mahaifinsa kai, ya ce ghayyiru lahu shib wajtanibu sawad. Ku canza masa launin furfuran nan tashi, amma ku nisanci abin nan kala abin nan launi baƙi. Saboda haka in zai yi da fari da ja da koma menene, wannan asali ba haramun ba ne, sai dai akwai abin dubawa. Idan ya zanto wani abu da zai yi na canza launin gashin kansa don ya yi kama ne da wasu waɗanda aka sani, ko dai ba musulmi ba kafirai, ko kuma a'a musulmi ne amma fajirai, wato waɗanda suke da wata ɗabi'a mara kyau, wasu waɗanda suke sun fita daban a cikin al'ummar musulmi, suna da wasu al'adu da wasu halaye marasa kyau, to baya halatta. Duk wani abin da za ka yi ka kwaikwayi wasu wanda ba musulmi ba a cikin abin da kake yi, ko da asalin abin a karan kansa ba haramun ba ne, amma yanzu ka shiga babin tashabbuh bil kuffar, wato ka kwaikwayi kafirai a cikin irin shigarsu ko a cikin irin wata ɗabi'arsu. Yana buƙata, me yasa zaka hana shi abinsa bayan Allah ce ka bashi tashi ce yanzu ka riƙe masa kana ja masa wani abin da yanzu ka ba to ku jira na me kayan wasu ne a hannunka, ne ba wani dalili ba da zai sa ka yi hakan. Wataƙila akwai waɗanda kake ganin ya kamata ka ba su ko ba sa kusa ko ba da za ka aje musu in sun dawo ko sun tafiya ka ɗauka ka ba su, wannan babu laifi. Amma haka kawai ka dan jan aji ka fidda, amma kuma kana ɗan sakin ta kaɗan kaɗan, saboda ba halatta wannan shiga haƙƙin wani. Kai yanzu ka so a ce ga wani haƙƙin ka a hannunmu, amma ya maka laifi yana baka shi guntu guntu guntu, ai ba za ka ji daɗi ba. To kar ka yi wa abin da mutane an maka kai ma ba za ka so ba.
To malam, mai wannan tambaya take cewa idan mace ta gabata jin daɗin zaman aure kuma tana tsoron kada Allah ya fushi da ita idan ta nemi saki, yaya za ta yi? Aure ibada ne, amma idan ma'aurata ba sa jin daɗin zama da juna, menene mafita? Ni ina da 'ya'ya mata duk sun yi aure, su ma suna ce min in bar gidan saboda sun san haƙuri da juriya da nake yi tun suna yara, kuma mun girma, amma har yanzu mijina baya mun mutunci. Dan Allah malam, me ya kamata yi?
To tunda har kin yi haƙuri na tsawon lokaci haka, har kin yi 'ya'ya, 'ya'yanka sun girma har sun yi aure, kuma ki dace kin kashe aurenki, ai ba hikima. Ko da ce kina cikin ƙuruciyarki ne, ki ce kina da wasu damammaki na ki je ki wani auren, ki zauna ki samu wani wanda zai kula da ke. Amma kin yi haƙuri har kin yi 'ya'ya, 'ya'yanki ma har sun yi aure, kuma kina tunanin ya zaki rabu da miji, ba ya da wani amfani. Kusan kin rabu da shi, kin san hannun wanda zaki faɗa a cikinsa. Tunda har kika iya yin haƙuri wannan shekarun, wani abun da baka saba da shi ba, in ka fara sabo da shi har ka ma kai wani lokaci irin wannan, to kamata yayi ka daure. Kuma ki ta bin hanyoyin da ya kamata ki bi. In wasu abubuwa ne da yake miki ba masu daɗi ba, ki samu hanyar da za a abubuwan su ragu. Amma ba tunanin yaya za a rabu ba. In an rabu ki je ina, in kin je hannun wa za ki faɗa, a'a rayuwar ki ya za ta zama. So ya kamata a yi wannan tunanin tunda har an girma an kai wannan stage ɗin, to a haƙura. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta miki, kuma wannan haƙurin da kike yi cika mizanin kike da lada. Ki san irin ladan da Ubangiji Subhanahu wa zai baki akan wannan haƙuri da juriya da suke ba.
To malam, mai wannan tambaya kuma cewa yake, menene bambanci tsakanin tuba da istighfari?
Kalmar istighfar takan zo da ma'anar neman gafara akan wani laifi da kai wataƙila ma baka san kayi ba. Ƙananan laifuffuka ne ba manyan zunubai ba. Kana fatan Allah ya lulluɓe maka su, ya maka sutura ranar gobe kiyama, kada a yi maka tonon siriri a kansu, Allah ya rufe maka su, ka kau da kai daga kansu. Shine al-istighfar. Daga kalmar al-ghafr, al-ghafr shine rufe abu, a sitirce shi. Kana cewa Allahumma ighfirli, ma'ana Allah ka rufe, ka sitirce min zunubaina waɗanda ma na yi ban ma san na yi ba, ko na yi na manta na yi, Allah ka sitirce musu. Shine magana gafara. To Allah yakan gafarta wa mutum irin wannan, ya sitirce masa su ba tare da ya kama shi da su ba. Ko da an je ranar gobe kiyama aka tuna masa kayi kaza, ya ce na yi, kayi kaza, ka ce to na sitirce ka a nan lahira kamar yadda na sitirce ka a duniya. Sai ta shine istighfar. At-tauba kuma shine abin da ka san kayi na zunubi kake son Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka, ya shafe maka wannan abin da kai na zunubi. Ka zo ka ce Allah na yi zunubi iri kaza, ya Ubangiji na daina, ba zan ƙara yi ba, Allah ka yafe mu. Na yi alƙawari a zuciyata ba zan sake yin wannan irin wannan. Shine tuba. Shi tuba kan yi shi ga zunubi babba da ka san kayi kayi, saboda kake yanzu ka daina yi. Kamar mutumin da yake sata ce ya daina yi, ko yake zina, ko yake ƙarya, ce Allah na tuba, ƙaryar da na saba yi na daina, wanda ne a baya Allah ka yafe min shi, ka shafe min laifinsa, kuma na yi alkawarin ba zan sake ba. Wannan shi ake cewa tuba. Sau haka shi tuba laifi ne da ka san ka yi shi kuma shi kake yanzu ka daina. Amma shi zunubi, shi gafara wani abu ne wanda wataƙila ba ka ma manta ka yi. To duk cikin zunubi muke a koyaushe, Allah kuma cikin yi mana gafara yake. To shi ne muke ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Amma wani lokaci kalmar istighfari tana zuwa da ma'anar tuban kansa, tuban kansa. Yana karɓar, yana gafara, ma'ana yana karɓar tuba. Kamar inda Allah subhanahu wata'ala ce inni lagaffarun liman taba, lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Kaga gaffarun a nan ba yana nufin dole laifi wanda yake na ɓoye ba, a'a, liman taba, ga wanda ya tuba. Tuba shine kaga an haɗa su dan saboda suna iya ɗaukar ma'ana ɗaya. Inda Allah yake cewa ya qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina, kace ya ku bayina waɗanda suka zarme cikin saɓon Allah, kada ku fitar da tsammani daga samun rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta dukkanin zunubai, yana gafarta dukkanin zunubai. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarar ayi shirka da shi, amma yana gafara abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. To amma kuma gashi nan ya ce yaghfiru dhunuba jami'an, can ya ce baya gafarta shirka, nan kuma ya ce yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To shine malamai suka ce a nan gafara ana nufin tuba. Ita shirka abin da zai sa ka samu rangwame a kanta shine ka tuba. Tuba kuma tun a duniya ake yin sa, ba sai an je lahira ba. An je lahira ba maganar tuba, tunda ya mutu shikenan ba magana kuma ya tuba a can lahira. A nan ake tuba kafin a mutu. To a nan idan mutum ya yi shirka ya tuba shikenan Allah zai yafe masa. Shine ma'anar yaghfiru dhunuba ay yatuba ala dhunubi jami'an. Duk wani zunubi da mutum zai, ko da shirka ne, in ka ce ka tuba shikenan ka bari ka Allah zai yafe maka. Saura kaga kalmar al-ghufran a nan ta zo da ma'anar tuba. Saura kalmar gafara takan zo da ma'anar tuba. Saura ka a ko ina akan duba siyaƙin da ta shigo a cikinta, a cikinsa sai a fahimci ma'anar da take nufi.
To malam, wannan tambaya take cewa don Allah malam, menene hukuncin wanda ya yi sallah a ƙasa shi kuma masallacin yana saman bene?
Ba laifi da masallaci yana saman bene, wasu mamu a ƙasa, babu komai. A can saman akwai mamu, inda a ce Shi kaɗai ne liman a can sama, mamu kuma duk suna ƙasa, saka ba ma sa ganin shi. To wannan shine malamai suke cewa ba ta yi ba. Zanto mamu ba sa gano liman, shi yana can sama a wani ɗaki, su kuma suna ƙasa. Amma in can akwai mamu, amma extension ne a ƙasa. Kamar yanzu ka je haramai, musamman alharamul makki, harami na Makka, za ka ga cewa akwai sama, akwai can ƙasa underground. Underground ɗin ana sallah. In ka shiga ƙasa ana sallah, liman yana can sama, amma ba shi kaɗai ba ne, mamu masu da can a sama ba bayansa. So wannan babu komai dan liman ya zama sama da wasu mamu. Mai sallallahu alaihi ya yi sallah akan mimbari, ya yi karatu akan mimbari, ya ruku akan mimbari, sai zai sujjada ya sauko ƙasa wajen saboda na nesa su hango shi. Abinda malamai suka ce makaruhi ne mutum ya yi masa wani ɗan tudu saboda ya nuna shi daban yake, wato liman ya riƙa jin wani girma na musamman saboda haka shi ya ɗara mamu hatta a gurin tsayuwa. To malamai suka ce in akwai wannan shine aka ce makaruhi ne, ba kyau. Wasu ma daga cikin malamai suka ce in mutum ya yi da wannan niyyar sallarsa ta ɓaci.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take, shin ya halatta a matse sosai wajen daidaita sahu a sallah? Muna fama da wani limami mai tsanani akan cewa sai an cushe sosai a hannu.
A'a, cushewa duk abin da zai hana nutsuwa a cikin sallah ba daidai ba ne. Ana son kana sallah duk gaɓoɓinka suna koma inda suke yayin da kai wata gaba ta ibada, kai ruku'u, hannunka ya shiga ya kama gwiwarka sosai, ka taso hannayenka su koma, gaɓoɓinka su koma inda suke. In ya zamana an yi matsuwar da za a yi shi sallah ba nutsuwa, ba daidai ba ne. Eh, amma bai kamata kuma a yi wara-wara ta yadda za a bar furujat, a bar wasu gurare ba, don wasu za ka ga cewa sallar tasu sai ga kamar inda ake bari wani ma zai iya tsayawa, amma an ƙi a cike wannan gurin. Amma inda idan a haɗu ne, zamana ba a matsu da yawa ba, to haka ya kamata. Don haka matsewa da yawa kuma da zamana mutane suna wani kaikaicewa a cikin sahu, wannan ba daidai ba ne.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya kuma cewa yake akwai wata addu'a ta musamman da sunna ta koyar idan mutum yana son zuwa aikin hajji?
A'a, ni ban san wata addu'a da za ka je aikin hajji ba. Ba wata addu'a, kawai dai ka yi addu'a kamar yadda kowa yake, Allah ya kai ka lafiya, ya da kai lafiya, kuma ya sa a yi hajji karɓaɓɓiya.
To malam, mai wannan tambaya kuma cewa yake, menene hukuncin karanta littattafan da ke ɗauke da batsa? Shin zunubinsa ɗaya ne da na wanda ke kallon fina-finan?
Eh, batsa ai ba abu ne mai kyau ba. Mutum ya zauna yana ta karanta yana jiyar da kansa abu mara daɗi. Ana cewa idan sami'u lagwa a'radu anhu. Idan suka ji yasasshiyar magana suna kau da kai daga kanta. Ba daidai ba ne abin da ke lagwu ne, yasasshiyar magana ce ka zauna kana karantawa kanka wanda za ta iya tayar maka da sha'awa. Idan mutum ba ya da iyali, wataƙila wannan zai sa shi ma ya je faɗa cikin haramun. Sannan kuma da lokacinsa da yake ɓatawa ba tare da wani amfani ba, ya zauna yana karanta wasu maganganu marasa kyau. Kaga ya ɓata wa kansa lokaci, da zuwa ya ɗauki Alƙur'ani ko ya ɗauki hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya zauna wani majalisi da zai ƙaru, to kaga da ya yi amfani kansa. Amma ya zauna ya ɓata wa kansa lokaci da sauraron da jiyar da kunnensa wani lagu, wani yasasshiyar magana. Ce wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Sai wani ma kaga yana yin abin za ka kawar da kai, ba bayan kai kai da kanka ba, ko wani kaga yana yi za ka zauna ka ɓata wa kanka lokaci irin wannan ba, bare kai ka ɗauka kai da kanka. Saboda haka irin abin da kallon zai iya jawo maka shi ma sauraron zai iya jawo maka irin shi. Kuma yadda kowace gaba, Annabi yana cewa Allah ya rubuta mata nasibinta na zina kuma sai ta yi. Ido nasibinsa shine kallo, kunne nasibinsa ji, ƙafa nasibinta tafiya, sannan kuma farjin mutum shi zai gaskata abin ko ya ƙaryata abin. Saboda haka shi kansa sauraron wannan shi ma wani nasibi ne na wani ɓatanci da kake sa gaɓar ka a ciki. Na'am.
To malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na Fatawoyin Rahma na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko da naku saƙonnin tambayoyin ta kan hanyoyin da ake aiko da saƙon, wato hanyar rubutaccen saƙo ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455.
Ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafin na sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, ni Mubarak Hamza Adam da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.